Salamu alaikum. Wani ɗan ƙunar baƙin wake ɗan ƙungiyar Al-Shabab ya kunna kai cikin sojojin tarayya na Afirka a Somalia, ya kashe akalla mutane 12. Shugaban 'yan Sunni na Al-Azhar ya ce sojojin sa kai na IS su ne masu aikata manyan laifuka wanda ke ƙoƙarin ruguza duniyar Larabawa.
اعتذارات، بالعكس ده احنا جايين.
Ministan Lafiya na Najeriya, wato Onyebuchi Chukwu, ya ƙara tabbatarwa da cewa akwai mutane 19 da ke ɗauke da cutar Ebola a Najeriya. A Kenya kuma, masu kare haƙƙin bil'adama sun la'anci sojojin tarayyar Afirka wanda ake zargi da neman yara mata ƙasa da shekara 12. Daga ƙarshe, gwamnatin Tunusiya ta fara dabarun hange-hangen nesa ga tsarin tattalin arzikin ƙasar domin janyo masu zuwa zuba hannun jari. Salamu alaikum.